إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya haɗa ma wannan masallacin na markazin da'awa don ci gaba da karatun da muka saba a cikin wannan littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Muna cikin kitabut tahara, babu tayammumi, babin da yake magana ko yake zantawa akan taimama. Za mu maimaita hadisin wanda ya gabata satin da ya gabata. Za mu tashi a kansa sai mu ci gaba. Hadisai guda biyu suka saura mana a wannan babi, duk da cewa ɗaya maimaici ne za mu yi a yau saboda mu ƙara fahimtar shi sosai, saboda wannan matsala tana buƙatar fahimta sosai. Zai za mu maimaita hadisin sai mu ci gaba, wadda ita ce hukumul mashi alal jabirati, hukuncin shaha akan bandeji. Hadisai guda biyu ya kamuna saboda wannan abu. Idan mutum ya yi ciwo aka sa mai bandeji, aka mai fansema, aka sa mai bandeji kenan, ya zo zai arwalla, ya zai? To shine hadisan da za su bayyana hukuncin haka. To su hadisan suna da matsala ko ba su da matsala? Kuma akan mi malamai suka dogara akan shaha akan bandeji da saɓaninsu? Akwai saɓanin malamai dangane da haka. Wani suna gan cewa shahan ma bai taso ba. Za mu zo a kansa. Wa an Ali radiyallahu anhu, an karɓo hadisi na daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, qala inkasarat ihda zandiyya. Ali bin Abi Talib sananne a cikin sahabbai, ya daga cikin Ahlul Bait, dangi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ake ce musu Ahlul Bait, dangi Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, wanda wajibi ne a so su, wajibi ne a mutunta su, wajibi ne a ba su matsayin su. Amma wanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam kama Aliyu da Hassan da Hussein da Fatima da waɗansu daga ciki wanda suka yi imani suka mutu akan imaninsu. To wannan hadisi an karɓo shi daga Ali bin Abi Talib. Qala in kasarat ihda zandiyya فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمرني أن أمسح على الجبائر. علي بن أبي طالب yake in kasarat ihda zandiyya, ɗaya daga cikin hannayena na ji ciwo ya karye, ta karye kenan, hannu ɗaya daga cikin hannayena guda biyu. Zan shine nan ga daga cikin hannu shine ake ce mishi zan. To nan ne ya samu karaya, hannu kenan ta karye. Fasa'altu Rasulullah, da ta karye mai aka mai sai aka samu bandeji. Bai ka hadisin gaba ɗaya ba, gaba ci kawai ya ɗauko, tambaya ce ya ɗauko a cikin hadisi gaba kenan. Ya ji an mai magani, aka sa mai bandeji, aka sa mai tsumma misali, aka ƙarmi. Sai na je na tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da haka, ya zani wajen arwalla? Yanzu arwalla ta kama ni, ya zani? Ko wankan janaba ya kama ni, ya zan yi? Duk ɗaya ne, tahiyya su guda guda ne. Sawa'un arwalla ne za ka yi kana da bandeji, wankan janaba ne kake kana da bandeji, to hukuncin guda ne. Za mu karanta mu zo kan hukunci. Fa amarani, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce ni an amsaha alal jaba'ir, cewa in zo in shaha akan wannan bandejin. Shaha ne kawai zani akan bandeji inda aka samin bandeji, ko ina ne, sawa'un hannu ne aka samun bandeji, ko huska ne misali, ko ƙaha ce, duk dai gaba inda zaka wanki aka samu bandeji, nan shaha ne kawai zaka yi. To idan ka yi shahan Za ka yi taimama ko ba ka mai taimama? Ba za ka mai taimama ba. Shahan ya ɗauke wajen taimama. Za mu za a kan shi duk wannan abu. To wannan hadisi na Ali bin Abi Talib, rawahu Ibn Majah. Ibn Majah rawaito wannan hadisin. Ibn Majah malami wanda ya gabata, yana da sunan, littafi ake cewa Sunan Ibn Majah. Suna cikin sunnoni ko hadisai, littafan wanda suke kula da hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam guda huɗu, wanda ake cewa Sunanul Arba'a: Abu Dawud, Sunan Abu Dawud, Abi Dawud, da Sunan Tirmizi, da Ibn Ma da Nasa'i, da Ibn Majah. Ya littafi ana cewa sunan. A cikin wannan littafin sa shi kadai tak rawahu Ibn Majah ya rawaito wannan hadisin bi sanadin wahin jiddan, amma sanadin hadisin wahin, mai rauni ne, hadisin ba ya aiki da shi. Hadisi akwai matsala a cikinsa. Dama hadisi akwai masu matsaloli a ciki. Hadisi akwai da suka inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tabbas babu shakku a cikin ingancinsu. Akwai kuma da ba su inganta ba. Kina da ba su inganta ba, dole a zana rashin ingancinsu, a bayyana rashin ingancinsu. Dole wajibi ne a bayyana rashin ingancinsu, duk da cewa suna cikin littafai, amma za a ce ba su inganta ba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai da suka inganta. To wannan hadisi kun gan bai inganta ba ko? Hadisi na biyu, wa an Jabir bin Abdullah, an karo daga Jabir bin Abdullah al-Ansari, sahabi ne shi ma Jabir bin Abdullah, yake cewa fi rajul allazi shujja, dangane da wannan mutumin wanda aka ji mai akai, a huska aka ji mai. Ya ce a shajju da Larabci jimuwa na kai, huska ne ko saman kai, shajju ake ce mishi. Amma idan wani gangan jiki ne, wani abu can ƙasa, misali hannu ne ko ƙasa, sai a ce aljurh. Akwai bambanci. To da an ce shujja, Balarabe ya san cewa kan ne aka buga mai, ko huska misali, ko goshi misali, aka ji mai ciwo akan goshi, aka ji mai rauni akan goshi. Faktasala famata, sai ya wanka, ruwan na sai ya shiga, ruwan wanka sai ya shiga cikin wannan ciwon nashi wanda aka ji mai, sai ya mutu. Dama mun karanta hadisin, ba za mu maimaita ba. Sababin hadisin, ya tambaye sahabbai, bulaguro ne suka yi, sai wani dutse ta bige shi, ya ta ji mai. Sai ya tambaye sahabbai, me hukunci na yanzu, janaba ta kama ni, ya zani? Sai sahabbai suka ce, wallahi san wace fata wanda za mu baka ba, sai dai dole wajibi ne ke wankan janaba, ba wani fata wanda za mu baka. Kenan ba sani ba, akan jahil, akan rashin sani suka game, suka ce dole sai ka wankan janaba. Wannan shine suka sani, ba san wani hukuncin ba. Da suka dawo, da yayi wankan sai ya mutu. Da suka dawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka bayyana mishi. Annabi ya ce musu, me yasa ba su yi tambaya ba idan ba su sani ba? Ba san cewa ba maganin jahilci mai tambaya. Amma ce qatalahum qatalahum Allah, qataluhu qatalahum Allah. Addu'a ya musu, mummuna mummuna addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam musu, saboda abin da suka mai bai dace ba. Da ya kamata su hana shi, su ce kai ya wankan, amma sun kasa yin haka, sai suka ce wankan ne za ka yi dole. To wannan mutumin, dangane da shi da suka zo, miya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu da ya ida musu zancan? Sai ya ce inna ma kana fihi an yatayammam, ya ishe shi ya taimama. Amma wannan taimama kin a cikin wannan hadisi da'ifi ne. Hadisin gaba ɗayan shi ma da'ifi, amma kuma wanda ya yi zaman rauni, ya yi rauna cewa ka yi taimama. Saboda mi? Wannan hadisi ya haɗa wani abubuwa uku, hukunci biyu. Ya ce shi ya taimama kuma ya yi shaha. Ka gani dai malamai suka ce bai yi wa ka yi taimama kuma ka yi shaha. Abinda ka yi shaha a kansa, ai baka yi taimama shi, baka mishi taimama. To wannan hadisi ya haɗa tsakanin taimama da shahan, guda biyun duka ya haɗa su. Da shi suka ce, malamai suka ce wannan an ya tayamma, wace ruwa ta zo babu taimama a cikinta, babu cewa yayi taimama, da ka yi shaha shi kenan, ba sai ka taimama. Za mu zo akan wannan hukunci can cikin masail kan. Sai ya ce inna ma kana fihi an yatayammama, ya ishe shi ya taimama, wa ya'sib ala jurhihi khirqatan, ya ɗauka wace tsumma ya ɗarme, ya ɗore kansa inda ya ciwo, ya ɗore shi, summa yamsah alaiha, sa'an ya shaha kanta. An gane zancen? Wa yaghsila sa'ira jasadi, sa'an ya yi wankan janaba, ya wanke gaba ɗayan mi Gangan jikin nashi wajen shaha ne kawai zai mai. Kun ga hadisin da ya kawo mana yayi taimama, yayi shaha akan inda ya darma ya sa bandeji misali, sa'an kuma ya zai ya wanka gangan jikin shi. A'a, wanda ba shi ba ne hukuncin ba, taimaman ba zai yi ba. Eh, tabbas duk da cewa wannan hadisi akwai rauni gare shi, amma malamai sun kafa hujja ta hanyar su ko ta hanyar qiyasi misali akan cewa wadda mutum idan janaba ta kama shi kuma yana da wani rauni misali a cikin gangan jikin nashi, idan akwai bandeji a kansa, shaha ne zai akan wannan wajen zai shaha a kansa, sai ya wankan janaba kuma kai ya sake ruwa ya taba wajen. Ba ka yi shaha, idan ba ka yi shaha hukunci gana zuwa, amma matuƙar ka yi shaha a kansa ba sai ka taimama ba. Amma wankan janaba za ka yi, tabbas za ka wanke gangan jikinka, sauran gangan jikin naka. ثم يمسح عليها ويغسل سائر جسده. رواه أبو داود بسند فيه ضعف، وأن حديث ما ضعيف با أيكي دش، وفيه اختلاف على رواته. Duk da cewa akwai saɓani akan wanda suka rawaito wannan hadisin, to za mu zo a cikin masail kan fa'idodin wa'annan hadisai guda biyu. Mala yake cewa hazan hadisani, wa'annan hadisai guda biyu wadda su ne na Aliyu da Jabir, wadda suke zantawa akan mi shaha akan bandeji. Sai ce wa fihi ma taqaddama min ad-da'f ash-shadid, duk da cewa akwai rauni a cikin su, hadisai ne ba aiki da su, akwai rauni sosai a cikin su. Walaysa fil mas'al al-jabirati dalilun salim min al-mu'arada. Ma da yake cewa babu wani dalili wanda ya zo ne daga shari'a cewa ai shaha akan bandeji, babu dalili wanda ya kuɓuta daga mi, daga rauni, babu shi. Hadisan kun ga da'ifai ne ko? To babu wani hadisin da ya inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mi ai shaha akan bandeji. To yanzu ina za mu koma? Zai hode mana akan me za mu dogara, zai hode mana. ولهذا اختلف أهل العلم في هذه المسألة. Saboda shine malamai sai suka samu saɓani a cikin wannan mas'ala, a cikin masalar shaha akan bandeji, shin ya halatta ko bai halatta ba, yin shi za ko ba yin sa? Saboda wannan hadisan mi ba su inganta ba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faminhum man qala, daga cikin wannan malamai wadda suka ce mas'ala ta farko kenan ka riƙe ta, shaha akan bandeji akwai sabanin malamai akan ta. Na farkon sai suka ce inna hadisa Jabir bi tariqaihi ma hadis Ali ala ma fihi min ad-da'f yata'adadan ala shar'iyyat al-mas'i ala al-jaba'ir. Duk da cewa hadisai guda biyu na Jabir da na Aliyu, na Jabir guda biyu ruwaya ce guda biyu, da hadisin Aliyu suna karfafar da junansu, suna mi karfafar da junansu akan cewa ai aiki da su. Hadisi da'ifi dama idan sun yawaita to ana iya yin aiki da su, idan dai raunin ba mai tsanani ba ne ba. Akwai raunin da ba a yi aiki da shi, ko da dubu na hadisai suka zo, raunin ya ke rauni a cikinsu, to ba a yi amfani da su. Amma hadisi guda biyu uku idan rauninsu ba mai tsanani ba ne ba, sai a yi aiki da su. Dan yawa wasu malamai suka ce waɗannan hadisai guda biyun nan an iya aiki da su saboda rauninsu ba wancan raunin ba ne. Sai suka ce shar'iyyatul mas'al jaba'ir, ya halatta kenan mu yi shaha akan mi, akan bandeji idan ta kama. Amma bandeji zaka yi arwalla, me zaka yi? Shaha zaka yi akan sa. Wannan shi ne mas'ala ta farko. Sun kafa hujja da wannan hadisan duk da cewa masu rauni ne ko, suka ce suna karfafar da junansu, suna ba kan junansu ƙarfi duk da cewa masu rauni ne ko. Wannan ita ce mas'ala ta farko. Wa hadha alqawlu zakarahu San'ani, al-Amir San'ani mai Subul Salam, ya da sharhi akan wannan littafi aka ce Subul Salam, ya ambata wannan zance a cikin littafinsa wanda shi Nail al-Awtar, Subul Salam, afwan, Subul Salam. Ya ambata wannan zancen, yace wannan zancen shaha akan mi bandeji ya halatta, saboda wannan hadisin sun karfafar da junansu, hadisai guda biyun nan. An gane zancen? San'ani ya ambata wannan zance. Wa Shaukani, haka na Imam Shaukani malami ne magabaci, ya da Nailul Autar a cikin wannan littafi shi ma tabbatar da haka, yace ya halatta cewa ayi shaha akan mi, akan bandeji. Wa Sheikh Abdulaziz bin Baz, Ibn Baz ma ya karfafar da wannan hadisan, yace ya halatta cewa ayi shaha akan bandeji.
Wannan mas'ala ta farko ko wanda suka ta akan halacci. Wa min ahli ilmi man qala innaha ahadithun da'ifa. Ma wa ansu ma abotan ilmi sai suka ce a'a, wannan hadisai da'ifai ne, la taqum bihi hujja, ba su isa ba a kafa hujja ta hanyar su ba, ba su isa ba a kafa hujja ta hanyar su, li da'fihima shadid, saboda mi raunin su mai tsanani, dan shi ba su kafa hujja da su. Amma waɗannan wanda suka ci hadisan da'ifai ne sai suka so kashi biyu. Kashi na farkon sai suka ce yasqut tathhir mahalli jabira, duk inda aka sama bandeji idan zaka arwalla shi kenan ba ban da shi a ciki, zaka arwalla ka ban da shi ya faɗi. An gane zancen? Ban da shi, li'annahu ajizun anhu. Me yasa? Saboda ba zaka iya wanke su ba. Shari'a mai ta cika wanke ko? To yanzu an samu bandeji, wankewa zaka yi? Baka iya wankewa, ka kasa ko? Salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'ida. Kai sallah a tsaye, idan baka iya zamne zaka yi, zama zaka yi. To nan ma baka iya wanke shi kenan, me sai ka sha a kansu. Su a wajen su haka, tunda ka kasa wanki, kuma shari'a dama ta kama rangwame ko akan cewa abin dukkan abin da ka kasa a kansa, ka kasa baka wanki shikenan. Suka ce mi saqata tathhir mahall jabira, nan ya faɗi shikenan ban da shi, li'annahu ajiz anhu fala masha wala tayammum, bai shaha kuma bai taimama. Ku riƙe wannan abubuwan. Wa hadha qawl Ibn Hazm, Ibn Hazm az-Zahiri haka ya ce, Ibn Hazm na Zahiriyya, Imam Ibn Hazm ya ambata wannan zance akan Sha'bi wa misli wa an Dawud wa ashabuhu. Dawud Zahiri wanda shine asalin mu'assasi na mazhab Zahiriyya, shi ma ta akan wannan zancen, tunda ka kasa wankewa an samu bandeji, to shikenan, tunda ba zancen wanki, zancen shaha bai taso ba, zancen taimama a musu taimama ma bai taso ba, ba taimama ba shaha. Me suka kawo hujja? Sun ce hujjan su akan haka, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah subhanahu wa ta'ala bai tilasta mari abun da ba ta iya yi sai abun ta take iya yi. Ka iya wankewa? Ba ka iya, shikenan. Me zancen wannan shaha? Babu zancen shaha, tunda ba za ka iya wanki ne aka ce kai faghsilu aydiyakum faghsilu wujuhakum har zuwa duk ƙarshe, ku wanke fuska da hannaye, wanke aka sa kai, kuma ka kasa wankewa, me za ka yi? Ba ka yin komi, shikenan, wanke ya tashi. Da huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallam, idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum, idan na umurce ku da wani aiki, idan na ba ku umurni akan aiki, ku aikata abin da za ku iya. To yanzu ka iya wanke a nan ga? Ba ka iya, to shikenan ya faɗi. Sai suka ce fasaqata bil qur'an was sunna kullama ma ajiza anhu al mar. Qur'ani ya zubar ma da sunna duk sun yi watsi da duk abin da mutum ya kasa. Abin da ka kasa yin sa shikenan ba za ka yi shi ba. To wannan shine hujjar tasu. Ai muka ce sun kasu kashi biyu ko? Wannan shine zance na farkon, cewa babu mi ba shaha ba taimama. Me yasa? Saboda ba za ka iya ba, ka kasa ko? To shikenan. Na biyun, annu yatayammam iwadan amma turika ghasluhu. Na biyun sun ce ba shaha zai ba, taimama zai. Su dama shaha babu shaha sam a wajen su. Na biyun, ku riƙe zancen. Na farkon sun ce tunda ba shaha to ba taimama. To na kashi na biyun a cikin wanda suka ce ba shahan masamsam, suka ce taimama zai, ba shahan zai ba, ba mashu zai ba, a taimama za ka yi iwadan amma turika ghasluhu, abin da ba za ka iya wanke shi ba ka mai taimama, sawa'un an sa mishi bandeji ko ba sa mai ba. Wala yumsah al jabira, ba ishaha akan bandeji. Mu riƙe wannan zancen. Na harkon me suka ci? Yanzu zance nawa muke a nan ga? Yawwa, zance uku ne. Zance na harkon su Ibn Ba suka ce cewa da Shokan da San'ani cewa ya halatta cewa ayi shaha saboda hadisan sun karfafar da junansu. Na biyun kuma suka ce babu ma shaha, zancen shaha bai taso ba. Amma me suka ce? Na suka kasu kashi biyu. Suka ce na farkon sun shaha ba shaha ba taimama. Sun kawo hujja da ayat la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, hadisi idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum, abin da ka kasa akan sa babu shi ya faɗi. Na biyun kuma Eh, shi na uku a cikin zance na biyu. Sun ce taimama za ka yi, ba za ka yi shaha ba. Kan zancen shaha bai tashi saboda hadisan da'ifai ne, su ba su aiki da hadisan dukansu. Ibn Hazm da zance na biyu na Shafi'iyya duk sun ce cewa hadisan ba su inganta ba ne. To me za ka inda hadisi bai inganta ba? Ibn Hazm sai ya ce cewa babu shaha ba taimama, barin shi za ka yi kawai, ka kasa ka kasa shi kenan. Shafi'iyya sai suka ce a'a, taimama za ka mishi, tunda akwai taimama a yi mashu ne, su ba su yarda da shi ba. Shahan ne, zancen shahan ne su ba su yarda da shi ba saboda hadisan ba su inganta ba. An gane zancen ta. Wal azhar ba da yake cewa abin da yake inganci fi hadhihi mas'ala wal aqrab ila al qawa'id bi ghadd an-nazar an al ahadith, abin da yake dacewa kuma yake kusa da shari'a ba tare da mun kallaci wannan hadisan da suka gabata ba cewa akwai rauni a cikin su, annahu yamsahu ala al-jaba'ir, cewa shaha ya hi dacewa akan mi, akan bandeji. Kenan ya halatta ko? Malam mai wannan littafi ce ya halatta cewa kai shaha akan bandeji. Ya bige zancen Ibn Hazm da zancen wa ya ɗauka zancen Ibn Baz, sai bige zancen Ibn Hazm da zancen Shafi'iyya, qawl ba'd Shafi'iyya, ya ce ya halatta cewa kai shaha akan bandeji. Kenan wannan mas'ala ita ce wadda yawancin malamai suka takanta. Shin ya halatta yanzu ko bai halatta ba? Kaga in dan ma baka riƙe maganganun ba sun ma yawa, abu guda zaka riƙe kawai, ya halatta cewa ke shaha akan bandeji. Zai kama dalili akan haka. Wa ma fi babiha wa huwa qawlu jumhur, yawancin malaman suka ta kansa, ya ce Hanabila, malaman Hanabila, Shafi'iyya, Malikiyya, Hanifiyya duk sun ta kansu akan cewa ya halatta. Wa ikhtaru Ibn Munzir wa hakahu an Ibn Umar wa Ata wa Ubayd bin Umair wa Ibrahim wal Hasan wa jama'a akharin. Wa ikhtaru Shaykh Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ma ƙarshen ta yata akan wannan cewa halaccin shaha akan mi bandeji. Yawwa, wannan shine mafi inganci ko? Sai suka ce jami suka kafa hujja, suna da hujja akan cewa ya halatta mutum ya yi shaha akan bandeji. Na harkon alqiyasu al mash al khuffaini, sun qiyasta cewa tunda shari'a ta baka dama ka yi shaha akan khuffi, to wannan bandeji me bambanci da khuffi? Ai ta yesu ɗaya ne, abu da aka an rihe gangan jikin ko gaban arola da shi. Tunda ya shari'a ta halatta ma cewa ke sha akan khuffi, to ya halatta mi ke sha akan mi, akan bandeji. Sai suka ce fal mashu ala khuffaini yuqawwi al qawl bil mash ala al jaba'ir, shaha akan khuffi yana karfafar da mi zancen mu na shaha akan mi bandeji, لأن المسح على الخفين مسح لغير ضرورة. Suka ce saboda shaha akan khuffiha ba wani darura ta jawo ka yi shahan ba, ka iya hidda shi ka ɗebe khuffi, bai da wuya ka cire khuffi ka wanke ka miya matsala. To bandeji haka ka balle shi ka cire shi, ai aiki ka ja ma kanka aiki, to ka yi shaha akan sa mai matsala. To shi ne dalilin nasu. Na'am, wa alaikum salam. Ha, an sabunta? Eh, ruwa zaka ɗauka, eh tabbas. Na'am, ruwa zaka ɗauko ka zubda kai ya yawa ne, sai ka yi shaha a kansu. Shi khuffi saman shi ake sha, amma bandeji gaba ɗayan shi zaka sha. A bandeji gaba ɗayan shi zaka sha, amma khuffi saman shi ake sha. To dan shi suka ce wali hadha lam yushra tawqit li mas'i aljabira, amma ba lokaci, tunda sun kiyasta shaha akan bandeji akan mi, shaha akan khuffi. Shi shaha akan khuffi yana da lokaci ko kwana ɗaya aka baka idan dai kana zamne a gida. An san khuffi ko society misali, society, na'am. Yawa kuma sharaɗi shi khuffi sai ka arola ka sa shi, duk wannan zancen ya gabata. Amma shi bandeji bai da lokaci, ko shekara 1000 zai zama a kanka, shaha kawai za ka yi a kansa, ba dole ba sai ka arola ba ko ka sa shi akan arola ba, an sa maka shi akan arola, ba dole ba ne ba. Dan suka ce wali hada lam yushra tawqit li maslahi jabira, dan shi ba a shar'anta ba lokaci ba a ce idan ya kwana uku dole sai an sunce ma a sama wani ke shaha, babu wannan zancen. Bal yamsah alaihim muddat alhaja, idan buƙata kama lokacin da ke so har a hidda shi. Bi khilaf al-masah ala al-khuffayn, sabanin shaha akan khuffi, fa innahu mu'aqqatun, lokaci gare shi. Wannan shine hujjar tasu.
Hujja ta biyu, bari mu karanta hujja ta biyu sai ke tambaya. Hujjar ta biyu yadda ya halatta cewa kai sha akan bandeji. Ma akhrajahu Bayhaqi min tariq Musa bin Yasar an Nafi' an Ibn Umar radiyallahu anhu anna tawadda'a wa kaffahu ma'subatun. Ya arwalla tafin hannunsa akwai bandeji a kansa, fa masa al asa'ibi mai sai ya shaha akan bandeji shi Ibn Umar. Wa ghasala siwa zalika, amma sai ya wanke wa ansu gabbai wadda ba bandeji a kansu. Wanda ya ƙara ƙarfafa cewa ya halatta mi ai sha akan bandeji. Da shi ma da ke cewa la na'am lumun.
Siga.
Siga.
Eh, siga.
Ya kaifiya.
Kaifiya, eh. Amma a ce an yi mutum bayan da nan ko. Ai akwai sauran gaɓar.
Eh, tabbas. Eh, tabbas.
To ya ne sai?
Sha akan bandeji kawai ya isa. Akan bandeji ba sai ya wanke can ba, a ba sai ya ka wanke ba. Ba ka wanke sauran in ka sha akan bandeji ya isa. Sha ne aka baka ko da ka sha shi kenan. So ɗaya zaka sha kuma shi kenan. Na'am. Ba sai ka wanke shi ba. Inda bai da bandeji ba sai ka wanke shi ba. Idan wanke a hadisin bai ka wanke ba. Idan muka duk da cewa hadisi da'ifi amma bai ka wanke ba. Ibn Umar da ya tambaye shi in ƙasar ihda zandiya, gashi na hadisin. Fa amara an amsaha ala jaba'ir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ni in shaha akan wannan bandeji. Bai ce wa ghasl albaqiyya ba. In wanke ragowan ba. A bai ce ba. Shahan ne kawai zaka shahan ya ɗauka wajen wankin gabaɗi. Kaman kai ne in ka sha shi, in ka sha rabi ai ya isa. Ba sai ka sha dukan shi ba a mazhabatar su malamai. Na'am. Na alaikum salam. A gaba biyu?
Gaba biyu ne daban. Tun ga hannaye misali ya wanke su.
A'a.
A ce bandeji yana saman wanga hannu. Ba a sami bandeji ba kuma an rage wani sauran shi.
Hannun da ba za ka wanke da hannun ba tafin hannun ba, ba tafin hannun ba. Tafin hannun ai su ba bandeji a kansu. Sai ka wanke su. A wannan gaba, a tafin hannun sai ka wanke su. Amma gaban na wadda aka sama bandeji ita ce ba sai ka wanke ba. In ka sha haya isa, shahan ya ɗauka wajen wanki. Insha Allah, Allah alam. Amma tafin hannun sai ka wanke su. Na'am, wa alaikum salam.
Idan mutum hannun shi a ce misali yana da bandeji, kuma hannun shi wanga guda, hannun shi wanga tsayin hannu bai iya wankin wanga da ya rage.
Ba ban
Ya kamata yi?
Ya kamata yi.
Eh, kamar a ce ga sauran hannunka amma bai iya aiki.
Ya kira a zuwa mishi. Ya kira a zuwa mishi ya wanki.
A ɗauka bai da mai.
Na'am. Ha? In ba Ibn Hazm zaka ɗauko zance Ibn Hazm wanda ya ce shike abin da ka kasa a kansa shike ya haɗi. Eh, sai zance Ibn Hazm abin da ka kasa a kansa ya haɗi ma shikenan. Eh mana zahiriya zaka ɗauka. Abinda duk ka kasa a kansa shikenan ban da shi. Ka kasa shikenan. Allah a'lam. Sai ce wala hajata ila tayammumi ma'al mashi. Ba a buƙatar yin taimama. Idan dai ka shaha akan wannan bande shikenan ba sai ka yi mai taimama. Hadisin wancan da'ifi ya hada tsakanin taimaman da shaha. Amma idan ka shaha akan gabai, ka shaha akan ta ba zancen taimama. Bal yaktafi al-mas'ala, ya isa kai shaha akan mafi ingancin zancen malamai. Kama qala Shaykh Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah akan sai ya ce idan ka rige ka shaha akan bandejin shikenan ba sai ka mai taimama. Me yasa? Yace li anna ijab taharatayn li udwin wahid mukhalif li qawaid shar'iyya. Saboda a wajabta tahara guda biyu ga gaba guda ɗaya tak ya sa ma ka'idun shari'a. Li'anna yajib tathhir hadha al'udhu imma bi kaza imma bi kaza. Wannan gaba ya halatta kamata tahara ta hanya guda biyu, imma ka mata sha, imma ka wanke misali, imma kuma ka yi taimama. Guda kawai za ka yi, amma ka haɗa su gaba ɗayan soje guda bai kamata ba. An gane zancen ko? Duk wanda gaba da take shaha a kanta ba sai ka mata taimama ba. An gane zancen ko? Lakin in kana al'udhu makshufan wa yaduruhu al-ghusl wal masah fa hadha yatayammamu lahu. Amma dai idan gaban ta kasance a buɗe ba a sa mata bandeji ba, ciwo gare ka misali, tsage ka aka misali, tsaga ne misali, ciwo yake ma ko ba ma bandeji ba, idan ka taɓa yana ciwo, Idan ka sa ruwa kuma ciwo ya ƙaru ko? To yanzu za ka yi? Shine yake cewa mi fa zai taimamu lahu, wannan taimama za ka mishi. Ba ka zo yin arwalla ba, ka kasa yin shaha ko? Gashi na abu ɗaya ki ba bandeji a kansa. Idan ka sha ciwo yau, ka zuba ruwan ma ciwo, idan ka wanke ma ciwo, to wannan irin waɗannan gaban ko gabai ita zaka mata taimama. Ko nawa ce a cikin gangan jikin naka, taimama zaka musu. Yanzu idan ka ida arwalla zaka mata taimama ko kafin ka yi arwalla, duk wanda kai yayi. Amma yawancin malamai suka ce idan ka ida arwallan sai ka mata taimama. A nan take yanke zaka mata taimama ko sai ka zo masallaci zaka mata taimama? Waɗansu malamai suka ce in ka zo masallaci ka mata taimama, amma ko da ka mata taimama a can wajen da kai arwallan yayi. Eh, taimama ta yi. Taimama zaka mata yanda ake taimama, ita kaɗai kuma zaka mata taimama, arwallan zaka yi. Shine tammu lahu. Na'am, wa alaikum salam.
Niyya ce.
Na'am.
Ɗan uwana wanda yatsa guda ne yake ciwo.
Yatsa guda.
A buɗe take, in ya tashi arwalla sai sa leda ya kulle.
Ya kulle.
Arwalla, sai na ce mishi ya taimama ya wadatar da shi. Haka nan.
Ya taimama kai arwalla ma sam sam kwata kwata.
In ya tashi arwalla sai ya sa leda ya kulle daidai yatsa. Sai ya arwalla. Sai na ce mishi kawai ya taimama ya wadatar haka.
Eh. To, irin wannan taimama zai mata, ita kaɗai zai ma taimama, ba gaba ɗaya ba. Hannu zai ma taimama, ba yatsan ba. Hannu ci gaba ɗaya ai. Eh, ya mata taimama. Tunda ba zai iya wanke ta kuma babu shaha a kanta. Amma kuma duk da cewa yatsa ce, ba hannun ba ne gaba ɗaya ba, wannan shi ma akwai ishkali a ciki. Ishkalin cewa yatsa ce. Amma duk da wani taimama zai mata, ba sai ya wanke ta ba. Ya mata taimama kawai. Na'am.
Ba taimama ta yatsa ce ba ta jiki ba ta
Eh, zai wanke wa'ansu gaba.
Zai wanke wasu gabbai.
Gabbai wanda ba sa ciwo ko? In zai iya ya wanke su, ya wanke su. In zai iya wanke su. In zai iya wanke su, ya wanke su.
In ya tashi taimama sha uku na.
Eh, tabbas. Taimama da ka san taimama, haka zai musu. Duk wata gaba wadda ka kasa wankewa, taimama za ka mata. Sawa'un cikin wankan janaba ko arwalla. Ko wankan taimama, wankan janaba ya kama mutum misali. Ga ciwo na akan kan naka misali, kan mutum misali akwai ciwo. Ka iya zuwa shi ruwa ko baka iya? To yanzu mashu zaka mata. Ka kasa mata masah ko? To taimama zaka mata. Sai ka wanke sauran gangan jikin naka. Sai ka mata taimama amma ita.
Taimama dai yadda ake yi.
Na'am, taimama wadda ake yi, ita za ka yi.
Idan niyya ne ce za a ɗauka, niyyar cewa wannan gaba ita ce za a.
To, dama niyya ce, da ka buga ƙasa ai ka niyya shike, niyya ba ta da matsala. Niyya ba ta da matsala a nan. Niyya ba ta da matsala. Kawai da ka mata taimama ita kan ma taimama. Na'am.
Za ka iya fara taimama ko wanke?
Za ka iya fara taimama ko ka jinkirtar da taimama. Bayan in ka ida arwalla sai ka yi taimama, ba matsala. Wannan abubuwa suna wuyan kasancewa, amma suna kasancewa, amma suna da wuya sosai. Kafin su kasance suna jima ko? Don shi suka zo mana da sauƙi.
Taimama za ka yi gaba ɗaya ko ko rabi taimama ko rabi ko?
A taimama za ka wadda ka sani. Taimama babban wadda ka sani. Babba wadda idan ka kasa yin amfani da ruwa, ai taimama za ka kasa gaba ɗaya ne. Sai ka yi taimama ko ita ce za ka ma gaba guda.
Hannu mai lahiya in bai iya wanke wanda bai lahiya.
Shi ne wannan ya tambaya ai. In ma ka kawo wani ya zuba ma ruwa, Allahu a'lam, ka wanke. Yawwa. Yanzu idan kana da wanda zai iya zuba ma ya wanke ma ita, ba matsala. Yanzu ya ma. Yanzu mu ɗauka mutum ne wadda Allah kiyaye, wadda bai iya tahiya sam, bai iya motsi. Ai bai iya ɗauka wannan yayi arwalla ko. To wannan mi za a mi? Arwallan za a mai ko taimama zai?
Wani zai yi.
To, kaga wani ne zai zo ya mishi arwalla. To, balantana ke wadda gaba ce guda kawai, ko minka motsi yake, ka kasa samun wani ya zo ya wanke ma. Ya zuba ma ruwa ya wanke misali. To haka zai kasance. Wani zai zo ya ma arwallai. Idan ma ka kasa gaba ɗaya arwallai. Allahu a'lam. To, sai mu ci gaba ko? Ma da ya ƙara mana ya ce, wa zalika anna al'udwa allazi usiba bi jurhin wa nahwu lahu halatan. Duk gaba da wani ciwo ya same ta, ba ta hita cikin halaye guda biyu. Na farko, an yakuna masturan, ta kasance cewa an sa mata bandeji. Wannan mai hukuncinta?
Shaha za a yakanta ko shine wanda muka tayi akan shi. To na biyun, an yakuna makshufan, ya kasance cewa babu bandeji akan shi. Idan ba bandeji, lahu salasu halat, yana da mi ka guda uku, halaye guda uku. Na farkon, idan ka wanke, wankin bai cutar da shi, fa hadha yughsal idza kana fi a'dha wudu. Wannan wanke shi zaka ko? Yanzu a ɗauka hannun ne, jumuwa yana hannu, ciwo yana kan hannu misali. Idan ka wanke ba matsala, zaka iya wanke kuma baka samu matsala. Wannan sai ka wanke ko? Wannan shi na farkon. Na biyun, idan ka wanke, wanke zai cutar da kai, amma shahan zai, idan ka sha kuma shaha ba ne, shahan zai ma, sai ka yi mi, sai ka shaha a kanta, ba sai ka taimama ko tun da ka shaha ba sai ka taimama. Na uku, idan ka wanke, wanke ya cutar da kai, ruwan ya cutar da kai, kuma idan ka shaha baka iya shahan ma matsala ce, idan ka taɓa matsala ce, wani bi ƙonewa ne ya sosai idan ka mutum ya gane ba zai tawamma lulu, wannan taimama za a mishi. Yanzu an gane zancen? Yawwa, ko gaba nawa ce, malamai suka ce ko gaba nawa ce, taimama uku zaka musu. Idan uku ne misali, wai taimama uku zaka. Wannan zance na malamai, ba zance na ba ne ba. Yawwa, zancen manyan malamai sun yi wannan zancen. Ko ma abu ya kasance baƙo ne a wajenka, to haka ne abu. Wallahi ta'ala a'lam. Yanzu wannan gaba ta hito hili ko? Ta hito hili ko? To shikenan. To wannan shine hukunci, Allahu a'lam. Sai hadisi na gaba, ma jaa fi anna at-tayammuma la yusalla bihi illa salatun wahida. Hadisin zai zanta cewa taimama ba a yin sallah da taimama sai sallah guda ɗaya tak. In ji wannan hadisi, amma mai rauni ne. Kafin mu zo kan rauni shi, kasancewa mai rauni ne, shine wanda Malikiya suka ba hujja da shi. Malikiya, idan ka je littafin Malikiya, su suna cewa idan ka taimama to sallah guda ɗaya tak ne aka baka daman yinta, tunda taimama ba matsayin shi arulla ba ne, ba matsayin arulla gare shi ba. Amma wanda suke ɗauka cewa taimama matsayin arulla gare shi, ai shikenan, ko sallah dubu ma sai ka yi da taimama, matuƙar dai bata warware ba kuma ka samu ruwa ba. To wannan hadisi haka zai bayyana ma, duk da cewa rauni gare. Wa an Ibn Abbas, an karɓo daga Abdullah ibn Abbas, qala: min as-sunnati alla yusalli rajul bitayammum illa salatan wahidatan, thumma yatayammamu li salati al-ukhra. Rawa Daraqutni bi isnadin da'if jiddan. An karɓo wannan hadisi daga Abdullah ibn Abbas, qala: min as-sunnah. Ibn Abbas yana daga cikin sunna, tafarki, yana daga cikin shari'a, abin da shari'a take so kenan. Wasu malamai suka ce wajibi, wasu malamai suka ce mustahabbi. Wani bi idan aka ce mina sunna ana nihin wajibi, wani bi kuma ana nihin sunna, mustahabbi na, amma ana nihin wajibi. Yana daga cikin wajibai kenan, kan mutum ya yi sallah da taimama ɗaya sai sallah guda ɗaya tak. Misali, ka taimama za ka yi sallar azhar, to sallar azhar ce kawai aka ba ka daman yin da wannan taimama. Sallar la'asar tana zuwa ba ruwa, taimama za ka sake za ka yi, duk da cewa ba matsala. Wannan hadisi idan muka aiki da shi, mai matsalar shi? Ina ne za mu samu matsala? Wajen mi?
Mu ɗauka daidai ne.
Mu ɗauka mi?
Kuma mu ɗauka shari'a daidai ta yi.
A shari'a, tabbas wannan matsala ce. Ka jingina ma zancen na zuwa ga shari'a matsala ce, bayan ka sani. Su wanda suka aika shi tana ba sani ba, a wajen su hadisi ya inganta a wajen su. Amma idan ka san hadisi bai inganta, kakka jingina shi zuwa ga mi? Ga shari'a. Wannan shi na farko yayi. Na biyun ha, za mu samu matsala idan salloli jam'i ne. Za ka sallar azhar da la'asar misali jam'i, to kai taimama sai kai azhar. Shin ya halatta ka yi sallar la'asar da ita da taimaman nan, ko sai ka sake? Kaga wanda suka ta akashi sai ka sake taimama, sai ka ci gaba da sallar la'asar. Allah a'lam. To ya ce min sunna Allah ya salli rajul bi tayammum illa salatun wahida. Yana daga cikin wajibi, abin shari'a ta wajabta ma, kadda ke sallar da taimama ɗaya sai sallar guda ɗaya tak aka baka mi daman yin ta. Summa yatayammamu li salati al-ukhra, sa'annan ka yi taimama idan wace sallar ta zo. Kenan wannan hadisi, idan ka yi taimama ta sallar nafila, bai halatta ka yi sallar farilla da ita ba.
Balle da ita bai halatta ba. Wanda suka ta wannan hadisi, amma duk cewa rawahun Daraqutni, Daraqutni shi ya rawaito wannan hadisi, amma kuma bi isnadin da'ifin jiddan, sanadin sa da'ifi ne. Za mu karanta hadisi zancen malamai sun zanta akan wannan hadisi sosai. Za mu karanta zancen Albani. Wal hadith zakarahu Albani, Sheikh Albani ya ambata wannan hadisi wa hakama alaihi bi annahu mawdu'un, yace hadisi mana ƙarya ne wannan, in ji Sheikh Albani. Kun san me hadisi na ƙarya? Wal kadhib al mukhtaliq al masnu'u ala an-nabi fa zalika al mawdu'u. Mai bai ne ke cewa ƙarya wadda aka kirkiro aka jingina zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine hadisi mawdu', hadisi na ƙarya ne in ji Sheikh Albani, yace mawdu' wa annahu la yasihhu an Ibn Abbas, bai inganta ma zuwa ga Ibn Abbas sam sam, bal sabata anhu khilafuhu ko khilafuhu, ya tabbata masabani haka daga Ibn Abbas. Kenan Ibn Abbas ya yi ya taimama sai ya salloli masu yawa da taimama ɗaya. Idan Ibn Abbas ya rawaito wannan hadisi bai kamata ya saba ba, ya kamata ya yi aiki da shi. Amma da ya saba mai sa aka tabbata cewa ba aiki ba zance ba na Ibn Abbas, bai inganta ba zuwa ga Ibn Abbas, balantana mai inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. وقد ورد في الباب آثار عن الصحابة ولم يصح منها إلا أثر ابن عمر. An samu zantotukan sahabbai akan wannan zancen, akan zancen taimama, ya halatta mutum yi sallah biyu da taimama ɗaya ko bai halatta ba. Sahabbai ma an samu zantotukan su, amma dai ba su inganta ba dukansu. Zancen bai inganta zuwa ga sahabi, sai dai ma da yake cewa Ibn Umar kawai shi kaɗai ne yake ce qala yatayammamu li kulli salatin wa illam yuhdis. Ibn Umar kawai ya inganta cewa an tambaye Ibn Umar akan wannan zancen, sai ya ba da fatawan cewa tayammam zai taimama ga kowace sallah ko da bai hadasi ba, ko da bai hadasi ba, in ji Ibn Umar. Ba laifi ba ne ba, kayan ba laifi ba ne idan ka taimama kowace, ko a rallawa misali. An rawaita Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yatawadda li kulli salati, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana arwalla kowace sallah. Misali a ɗauka da arwalla yanzu ka yi ta ta magariba ko, shin ya halatta ka hita ka yi arwalla? Ya halatta ma, kana da ita amma ka je kuma ka jaddada ta, miye matsala? To tana da Ibn Umar kin ya fassara abun haka ne cewa tajdidi taimama ba laifi ba ne ba dan ka jaddada taimama, amma ba yana nihi ba la yajuz, bai halatta ba ke sallah guda biyu da taimama ɗaya ba. A ya halatta, hadisan ba su inganta ba. هذا الأثر دليل على أنه لا يجوز للمتيمم أن يصلي بتيمم واحد إلا صلاة واحدة. Wannan hadisi yana bayyana cewa bai dace ba ga wanda ya taimama ba yayi sallah sai sallah guda ɗaya tak aka bashi daman yinta, sawa'un akan salatu saniya fil waqti, ya kasance sallah ta biyu ce a lokacin nafsuhu kal qada masalan, ko ramko ne, am kan kullu wahid minha fi waqtin, ko kowace ɗaya daga cikin su a lokacin ta zai kai azhar a lokacin ta, kai al'asr a lokacin ta, to kowace sai ka mata taimama. Ko dai qada ne zaka azhar guda biyu, ramko ko ramko yana kawo mutum, ramkon sallah yana kawo mutum ko bai kawo mutum? Yaushe yake kawo mutum? Yawwa, idan ya barci ko mantuwa, ko ka ba barci ba, mantuwa zaka ci ko barci, a mantuwa ka mance baka yi sallar isha'i ba a yanzu, sai waccan sallar isha'i ta gobe sai ka tuna ashe baka yi sallar isha'i ta yau. Yanzu sallar isha'i nawa zaka yi? Mantuwa ce kai, biyu zaka yi. To idan ka yi ta farkon da taimama ɗaya, ta biyun ha sai ka sake mata taimama kuma, yawwa sai ka mata taimama, shine qadakin. Duk da cewa zancen ai bai inganta ba, amma mun ɗauka muna fassara hadisi ne, abinda hadisin ke wani. Wa huwa mabni ala anna tayammum mubih, wa hadha qawlu Shafi'i. Malik ya ce wannan zancen na Shafi'iyya, mazhabar Shafi'iyya sun ta kansa, bai halatta mutum yayi sallar da taimama ɗaya ba sai sallar ɗaya ɗaya kawai, sallar biyu kenan bai halatta ba, ko uku ko zuwa huɗu. Kuma ya ce mazhaban Malik, haka nan Malikiya masu ta kansa. Ina an Malikiya suke? Ina an Malikiya, masana na Malikiya wanda suka lakance Akhdari da Risala da Ishmawi da Izziya da Khalil, Mukhtasar Khalil, ka lakance shi Mukhtasar Khalil, in za ka koya min shi.
A cikin su ba wanda yake Mukhtasar Khalil wuya. Komai iya larabcinka ba kai saka fassara shi. Komai ko ke ko Makka aka hika. Idan ka ɗauka Mukhtasar Khalil to baka saka fassara shi, idan dai ba a karantar da kai ba kai saka karantar da shi sam sam. Larabcin shi ne wani iri, gaba sai ya mai shi baya, baya sai ya mai shi gaba, ka rasa ma me yake ne shi larabci yake ko gwaran shi yake baka sani ba. To Mukhtasar Khalil shi kaɗai ne ke da wuya sosai a cikin su. Duk wanda ya alƙance Mukhtasar Khalil gaskiya ya ƙware, ya ƙware wannan mutum. To mazan Malikiya suke cewa mutum bai halatta yi sallah guda biyu ba da taimama ɗaya ba, sallah ɗaya ce kawai aka baka yanci. Wal qawlu sani, zance na biyu, annahu yajuz lil mutayammim an yusalli ma sha'a min as-salawat. Ya halatta ga mai taimama ya yi sallah abin da ya so, ko sallah huɗu ne ya halatta yi su gaba ɗayan su da taimama ɗaya. Ya ce wa mazhabu Abu Hanifa, mazhab ta Abu Hanifa, wa ruwa an Imam Ahmad, اختار الشيخ الإسلام ابن تيمية، ابن تيمية ta akan shi. Haka nan Ibn Munzir wa Ibn Hazm. Kun ga Ibn Hazm duk zahirin shi ya ta akan wannan abu. Wa San'ani, duk da cewa Ibn Hazm ai bai aiki da hadisi da'if, shine matsalar ta shi, dan shi ai ya ce bai halatta ba, da hadisi bai inganta ba a wajen shi. Wa hadha mabni ala anna tayammum rafi' lil hadith ila wujud al ma. Wannan sun gina mas'alar su cewa tayammama tamkar arwalla yake, arwalla take, matuƙar dai baka samu ruwa ba kamar arwalla ne. Ai mun karanta hadisin nan ko, as-sa'id at-tayyib wudu' al-muslim in lam yajid al-ma'a 10 sinin. Ƙasa tsarkakakkiya taimama ne, ko taimama tamkar arwalla take ga musulmi ko da baka samu ruwa tsayin shekara 10, taimama ta isa. Kenan mafi ingancin zance me ya halatta mutum ya yi sallah salloli da taimama ɗaya, ya halatta. In ma nafila ce ka yi farilla da ita, in ma farilla ne gaba ɗaya ka yi su da taimama ɗaya, ya halatta. Shine fi inganci, Allah a'lam. Akwai lokaci?
Akwai minti 15.
To za mu shiga sabon babi, ya ce babul haidi. Har yanzu a cikin kitabut tahara, babin da yake bani akan jinin al'ada kenan. Allah subhanahu wa ta'ala yake was'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Suna tambaye ka dangane da jinin al'ada. To Allah sai ya fa'tazilu an-nisa, ku kaurace ma mata, kar ku sadu da su idan suka yi suna jinin al'ada. Sai ya ce fa'tazilu an-nisa yasalunaka 'anil mahid qul huwa adha, kace musu najasa ne, jinin na najasa kenan, najasa ne. To babu zai magana akan mi alhayd. Malaka cewa alhayd lughatan masar hadat almar'a tahid haydan wa mahidan. Masari hayd ko a ce mahid, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yasalunaka 'anil mahid, masari na hayd jini al'ada. Wa shar'an, idan aka ce jini al'ada shari'a, damun tabi'a ko damu tabi'atin, jini ne na halitta wadda Allah subhanahu wa ta'ala halicce shi akan mi a jikin mace. Halitta shi na halitta, ba na cuta ba ne ba. Ana sa a nuna ma jini na asalin halitta, ba jini ban na cuta ba. Dan shi ne komai yawan shi ba zai cutar da macen ba, komai yanda zai zuba ba zai cutar da macen ba. Ba kaman kai ba ne wanda za a ji ma yanzu idan jininka ya kuraro ya zuba yanzu za ka so mace, amma ita mace wannan abun bai samu ta saboda jini na asalin halitta. Dai malai suke ce damun tabi'a ya khruju min qa'ri rahim, yana hito ne daga asalin mi a cikin ma'aifan, daga asalin ma'aifan yake hita. Saboda wasu hikima za mu karanta su. Ya'tadu al-unsa idza balagat, yawancin yana zuwa ga mace idan ta balaga. Kenan alamar cewa mace ta balaga idan ta gani tana jini al'ada kowane wata. Kenan dokan musulunci hau akanta. Dokan musulunci yanzu ta zama mace shi kenan. Duk alheri da za ta aikata rubuta shi za. Duk kuma laifin da za ta aikata ita ɗiya mace da ta yi al'ada ta ga jinin al'ada shi kenan hawanta zai. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ta zama mukallafa kenan. Duk abin da za ta aikata. Kar ta jira cewa sai ta balaga ko sai ta yi girma ko sai ta yi babban jiki misali, ta zama katuwa misali, a'a, kar ta wannan jira. Ko sai ta aure ko wani suna wannan tunanin.
Za ka gan ƙaramin iya da ƙaramin jiki misali, ta kai ta balaga misali, ta kai yin azumi, amma ba ta azumi wai saboda ita gajera ce, ba ta da jiki, ta ƙarama ce, kuma tana al'ada, ta ce kuma ba ta yi sallah, ba ta yi azumi. Ta wannan ganganci ne wanda yawancin mutanen sun haɗe a cikinsa. Ta mace tana ganin jinin al'ada ta shi kenan ta zama balagagga, dokan musulunci ya hau kanta. Sai ta fi auqatin ma'luma, a lokutan da aka sani sanannu, in ma farkon wata, in ma tsakiyan wata, in ma ƙarshen wata, yana zuwa ma mata. Ba sai mun karanta wasu bayanai ba, amma sai ce wal hikmatu min haza, hikima daga jinin al'ada. Me yasa Allah subhanahu ta'ala ya halicci jinin al'ada ga ya mace? An Allah ta'ala ja'ala fil unsa ifrazat damawiyya yataghazza biha al-janin fi batn ummihi. Wannan jinin al'ada ne Allah subhanahu ta'ala ya halicce ne saboda mi? Jariri, jaririn da yake cikin cikin uwa. Yanfuzu ila jismihi min tariqi sura, yana shiga abinci ne ga jariri wanda yake cikin cikin uwar shi. Jinin al'ada ne abinci ne ga ɗa. Dan shi idan mace ta yi juna biyu, shi ke ta yi ciki misali, ba ta ganin jinin al'ada, saboda ya kasance yanzu ya koma abinci ne ga wannan ɗa wanda ke cikin cikinta. A lokacin ba a ci mishi najasa, tunda lokacin yana cikin ma'aihon ba najasa ba ne ba. Idan ya yi to ne ya zama najasa. Kage tsammanin cewa ana kula da mutum ko ana ciyar da mutum da najasa, a'a, a lokacin ba najasa ba ne. To shi ma da yake cewa ya taghazza bil janin, abinci ne ga jariri a cikin cikin mammarsa. Yanfusu ila jismi, zai shiga cikin gangan jikin shi ne mai aiki ta hanyar mi? Ta hanyar cibiya, ba ta hanyar baki ba. Allah subhanahu ta'ala shine mahalicci. Wa zai iya hudi ma wannan zancen ba mahalicci ba? Ina da ko likitoci ma sun mace ba su samu wannan zancen cewa jinin al'ada abinci ne gami ga yaro, abinci ne in ba Allah subhanahu ta'ala. Fa iza wada'at al-mar'a hamalaha tahawwala bi qudrati Allah ta'ala labanan yataghazza bihi al-walad. Idan kuma macen ta aihe wannan abin da yake cikin cikinta, sai ya koma wannan jinin al'ada, sai ya koma mi? Nono. Nono yake koma har yanzu. Nono na da ake shayar da mi? Da yaro da shi, jariri da shi. Asalin jinin al'ada ne koma nono. Dan shi malamai suke cewa, bari mu karanta ne. Waliza qala qalla an tahid al-hamil. Dan shi yawancin masu juna biyu kaɗan ne za ka samu cewa sun yi jinin al'ada ya zo musu. Kaɗan ne za ka samu a cikin mata masu juna biyu suna jinin al'ada, ba su da yawa. Yawwa, za mu zo a kan shi. Wa qalla an tahid al-murdi'a, kuma kaɗan ne za ka samu a cikin masu shayarwa mani jinin al'ada ya zo musu. Fa idza khalat al-mar'a min hamal aw rida' baqiyat hadhihi al-ifrazat la masraf laha. Idan dai mace bata juna biyu ko bata shayarwa, sai wannan abun, wannan jini sai ya tsaya, ba inda zai tafi. Ina zai tafi? Fitowa zai. Amma idan akwai su biyun nan, zai zama abinci ne gami ga yaro. Na farko, idan yana cikin cikin shi uwar shi, yana amfani da wannan jini. Idan ya fito kuma jini ya koma mi? Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da shi nono. To wannan shine hikima na cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci, ya yi wannan jini al'ada, ya kaddara ma kiyamaci. Sai shi mala yake cewa ma yajibu al mar'ati ma'rifatuhu anna tadaffuq dam al hayd ma'a ma fihi min iz'aj la huwa alamatu sahiha li salah ar-rahim wa dawratihi, wa annahu salih li an yakuna wi'a saliman lil ijab. Mace ta san cewa jini al'ada yana kasancewa duk da cewa akwai kuntutawa a cikin shi, amma da alama ce babbar take nuna cewa wannan macen saliha ce, ta dace mi lahiya gare ta gangan jikin nata lahiya. Jinin al'ada tana nuna cewa akwai lahiya tare da ita. Duk wanda bata yi al'ada ba lahiya tare da ita, amma duk wanda take al'ada to alama ce cewa mace ce lafiyayya a wajen aihuwa, balantana wajen aihuwa. Duk wanda bata al'ada ba ta aihuwa, ba ta samu aihuwa, sai jinin al'adar na ya zo tukun ake samu ɗa. Kenan lahiya ne ga ɗiya mace. Wa'lam anna babul hayd min as'abi abwab al-fiqh. Kasancewa wannan babu yana daga cikin babubuka masu wuya a cikin babu na fiqh.
Babi ne mai wuya sosai, mai rikitarwa, rikitarwa gare shi. فكثير منها اتفاق واضح، وإنما ذلك لأن المرأة ينزل منها دماء غير دم الحيض. Me yasa ya kasance mai wuya ne? Saboda jinin ba ɗaya ba ne ba. Akwai jini wanda ba na al'ada ba. To idan ya zo shi wannan jini, ya za ta iya bambanci? Idan wannan jini ya zo wadda ba na al'ada ba, hadisi na farko zai bayyana mana kalan jinin al'ada yadda mace za ta iya bambance su. Na farko da za mu shiga yanzu, dan shi ne ke da wuya, rikitarwa gare shi. Mace za ta fara jinin al'ada ya ɗoke yanzu, an jima kuma ya dawo. To idan ya ɗoke yanzu, za ka ce ta yi wanka koya kayan kuma an jima sai ya zo mata. Rikitarwa gare shi. Wani bi tana al'adan ta kwana 4 ne, wani bi sai ya zarci, ya zai ya kai ta kwana 7. To ya za ka ce mata? Dan shi rikitarwa gare shi, wuya gare shi. Ba wani babin da yake shi wuya. Dan shi yake rikitar da malamai da kansu masu fatawa. Dan shi mace ya kamata ta san jinin al'ada ita da kanta, ta yi hukuncin da kanta, ita ce mai fatawa, mai ma kanta fatawa. Ba wani malami ba ne zai bata fatawa. Duk malamin da zai sa mace gaba ya bata fatawa akan jinin al'ada, gaskiya wannan ya kuskure, ko ita ma za ta yi kuskure. Gwamnati iya bambance shi ta jinin al'ada ga shi na yanda yake, ga kuma jinin istihada na cuta yanda yake, ta iya bambanta su. Wannan hadisi na farko shi zai bambanta mana wannan zancen, kamar solari ne da kandiya, kana iya bambanta su wajen ɗanɗanon ko wajen da kabari ko ka iya. To in ba haka ta yi mace ba, kullum tana cikin matsala. In ba ta wannan hanya za ta bi ba ta bambance jinin al'ada, dan tambaya ta tambayi wannan malami, wannan malami, duk ba zai gamsar da ita ba, sai ta faɗi cikin matsala. Ta iya bambance ita da kanta. Hadisi na farko shi zai muna bayani. Akwai lokaci?
A mu sai da ina sai mun
Akwai tambaya? Aha.
Kamar shi da mai jinin al'ada, mun sallah mun sallah najasa ne.
Najasa ne.
Kuma shi ya koma nono. Dan nonon ya shiga ga tufa mutum, shi ta wanke.
Ba sai an wanke shi, ya koma nono, ya koma tsahar. Najasa ne kafin ya fito ba, in ya fito dama na gaya ma, ya ce ma jinin al'ada zai kasance najasa idan ya fito, amma idan yana cikiya ba najasa ba ne. Zai zai koma daga ciki, dama ba najasa ba ne, koma nono. Nonon ba najasa ba ne. A in najasa ne, ya za a share shi, ya za a sha shi?
Ciki da waje ai ba najasa ba.
Nono, asalin nono, eh.
Cikin yana cikin.
A shi ba najasa ba ne, shi gaba ɗayan shi ba najasa ba ne. Nono a bai zama najasa. Wa alaikum salam.
Yana da hukuncin jinin da mai ciki za ta gani?
Mai ciki?
Eh, mai ciki.
A'a, tana iya yin al'ada, ba a ce maka ba ta iya yin al'ada ba. Kaɗan ne suke al'ada, kaɗan ne. Yana wuya. Al'ada ne tabbas.
A bai hattara ne ai gauga.
Na'am, nan za mu tsaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Sai sati mai zuwa insha Allah.